Kai, kai. Ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Let us start from where do we stop last time, okay?
Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977 Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ɗaki ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani kuɗi. Ni zaki burin burin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Ke iskan mota saka shi. Ke tsoho na jibi. Ba ruwanki sai ya bani kuɗi na, baki san me ya faru ba. Yawwa, baki san me ya faru ba. Wallahi sai ya biya ni kuɗi na tunda ba uwar shi ta sussuka ni ba.
Wai da magana kenan? Yo iskan mota ake kika jawo kanki. In dai Tanimu a Cibilis ne, duk macen da ke cikin gidan nan kowace ta san halin shi dan shi dan a Cibilis ne.
Ni iskan mota? Wallahi ke kiyaye ni ba dai mace ba wallahi. To ya zo ƙarshe wallahi.
Rashin kunya ta isa kana. Saka mana riga.
Ban saki.
Na ce sakani.
Ban saki.
Sakani dan ubanki.
Ban saki.
Ba za ki sake ni ba.
Wai kai, yaushe za ka fara tafiya da ni? Gaskiya ni na gaji da zama a gidan nan ni kaɗai, kuma idan ka tafi kewa nake yi.
Indo, direba ne fa ni. Kuma a direban nan muka haɗu da ke. Har na san ki, har na kawo ki nan gurin. Sannan kuma sai na tafi da ke muna yawo a matsayin me? Duk inda muka je ana kallon mu. Ba mutunci zuwa maka da kare. Indo, ki kwantar da hankalinki. Da a ce ni ma'aikaci ne mai zaman kansa, da sai na kama miki waje ki zauna. Amma ki kwantar da hankalinki, na kusa sama mana mafita.
Haka wannan lokacin ka ce idan ka dawo za a ɗaura mana aure, za ka yi wa limami magana a ɗaura mana aure. Amma har yanzu tun da ka dawo baka ƙara yi min maganar ba.
To ina so ki kwantar da hankalinki. Akwai shirin da nake yi kuma na kusa kammalawa, za a ɗaura mana aure da ke. So ki gaya min idan zan dawo me kike so in kawo miki?
Ni babu abin da nake so, kawai abin da nake so da kai shine ka dawo da wuri.
To shikenan, kar ki damu insha Allah. Da Allah kan na ga wannan takalman ki dan goggoge su. Kan ki fita ko ina.
Baba.
Ya dai ƙawata. Wai yanzu bacci ke yi ne? Kin san fa akwai harka a hayin bayi ko? Tashi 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 mu shirya, tashi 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 ki shirya da Allah. Ni kin gana a shirye nake. Ke kaɗai nake jira. Yaya dai ƙawata?
Ba komai.
Ko dai mafarkin ne yake fara a gida?
Ya aka yi kika gane?
Duk mata masu zaman kansu tun sun yi wannan mafarkin mafarkin. Amma wata rana sai labari. Tashi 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 ki shirya. Ba ki gani nan na shirya ba. Tashi. Ana can ana jiran mu, ke ma kin sani.
Anya haka zan ci gaba da rayuwa a cikin gidan nan? Mutumin nan ya kawo ni ya ajiye ni kamar wata matarsa. Ya haɗa ni da wani akwati, ni ba aure na yake yi ba. Haka kawai. Yau rabon shi da zuwa gidan nan kusan sati 2, watakila ma ya mutu, ina nan ina zaman jiran gawan shanu. Gaskiya bai kamata na ci gaba da zama a nan ba, gwara na ƙara gaba.
Da Allah duba wannan gidan ne. Yadda ta zaƙe sai ka ce ranar ajanta. Ni ba na son mutum mai giggiwa da karambani fa.
Allah rabu da sakare, burin ka Audu ba sani ya zaɓe ta sarauniya, kuma ba zai taɓa zaɓar ta ba. Wannan karo na shidda ne wanda bai zaɓe ta ba. Allah rabu da sakare.
In babu rai rabo ya. Ana sarrajen lamurne turmin da kan guba. Ni mulkin duci ban yi to ba sai da lashe. Je ga ya marna mun riga zamance. Ga ɗan Hamzan shaho maganin kuyan kaji. Ɗan sirrajin shirwa na wuce da ƙosai. Yau kun ga talala mai kaman sake. Ga baƙon mai so wanda ba ya so. Wai na masu kuɗi na yanzu ga talla. To amma tallan lalla da ga tsada. Duk mai biɗan suna yaban kuɗi ce. Ni kuma mai yin bi duniya. Ni ba ni biɗan suna yanzu na riga na. Yau ni da kaina ne na zo ba zan sa. Wai na Umar ɗan Bashar kanan faɗi.
Amma Abba. Kashe mun ke.
Allah aka Umar.
Ah, mai kiɗa! Alhaji ya ce a dakata. Alhaji ya ɗingiso ya taho.
Ɗan Abba.
Na'am Alhajin Allah.
A yau ranar nan ta yau.
Alhaji ya ce a yau ranar nan ta yau.
Yau za mu nuna abin da ake zaton ba za mu faɗa ba, kuma yau za mu faɗe shi.
Ya ce duk abin da yake zuciyarmu ya ce za a nuna shi.
Kuma na ga an ce a yi kiɗa, a yi kiɗa, kai mai kiɗa kana mana wani kiɗan banza, kiɗan wofi.
Saboda haka
Alhaji ya ce saboda haka
idan ba za ka kaɗa mana ware gaja a wannan filin ba.
To kaji mai kiɗa ce in ba za ka iya ba, Alhaji ya tafiyansa shi da jakan kuɗin shi.
Alhaji Sabo Abba kallo mai so. Umar yaro nauna gangara. Umar yaro nauna gangara. Na tuno Umar nauna gida bai. Alhaji Alruwa dan Uwairo. Alhaji Alruwa dan Uwairo. Baba Sale dan Uwairo. Mai ban tsoro Ali dan Uwairo. Na ɗan ya Ali dan Uwairo. Na Baba Saja Ali dan Uwairo. Na Nura Abba Ali dan Uwairo. Na Umar Musa Ali dan Uwairo. Na Fatima Binta Ali dan Uwairo. Inji tamar Umar masu ɗan kabur. Baba irin duk irin gidan Hassan. Duk wani ɗan sarki yanzu bai kaman bada. Akwai wani ɗan sarki yanzu lake ɗan koko. Waka baka sarauta kana ke ɗan koko. Sai a shashali shaye ta banke banke. Ya Allah kawo fuka-fukan kabuna. Ina direban jirgi fuka-fukan kabuna. Kai kanan hajiya umma mai kwana bisa. Yara ɗan kamo zai tashi mai nawa. Yara ɗan kamo zai tashi mai nawa.
Sannu ko aka maka ruwa ne Alhaji?
Jan aiki.
Alhaji Muntari yana da amfani.
Na ga abin sai a hankali.
Duk abubuwan da ake bincike gaba ɗaya kakaf. Na gane, na bawa kaina ne kawai, na bawa zuciya na, na san ni tashi sanarwa kawai gaba ɗaya zan sani.
Godiya miki.
Ƙwarai kuwa.
Allah sa mu ji alheri.
Amin.
Sha Allah. Wace wani rawa take? Wacce za ta ɓata rawa? Ba ta za ta ɓata rawa. Wacce ta gaba za ta ɓata rawa.
Gyara mana.
Kai mu je Kano birnin Kano ana ne. Lallabi ka baka na ɗan bala.
A shirye ta kawai.
Ba ai uzuri za ka yi mata, ka san sabon shiga.
Ba ruwan sabon shiga. Duk wata kira ki da ke nan gurin. In yau kika shiga gobe abinda wata ta shekara 3 ke ba shi zaki.
Ƙwarai da gaske.
In dai mace ce mai ɗaura zani da hannun hagu.
Ai duk sun iya. Ga su nan duk ƙoƙari.
Allah saka masani aka sala na sani mai bindiga ta halbe. A kawo baɗan abun duba. A kawo turakici.
Alhaji ya ce a dakata da kiɗa.
Abin da ya sa ni tsaye da kiɗa.
Abin da ya sa ya tsaye da kiɗa.
Abin da ake jira ya samu.
Alhaji ya ce ya gano ta.
Wadda Allah ya ba sarauniya na wannan gidan.
Wannan Allah ya ba na wannan gida na wanga shekara, in ji Alhaji.
Ga wadda Allah ya ba.
La ilaha illallahu.
A rusa kiɗa da rusa kiɗa.
Alhaji ya ce a rusa kiɗa.
Alheri, a mata alheri.
Mana ba dai kiɗa da waƙa. Yan Kaduna lantai na tuno da laugan.
Ni na kasa gane cin me ke faruwa. Wai ke baki ga wai liƙe ki mata ba?
Wai ke baki sani ba ya kuma kan wacce yarinya? Ai haka da kika je ajan Hajjo yana faka idan ki yana shiga ɗakin to shiru dai da ke dai na ƙyale.
Ke ga kin munafika kika ki hidi man ko?
To ni ina ruwa na me a ciki?
Na san sirriya ne kan faɗan mutan tuge. Allah kawo mana ɗan arewa ɗan kuɗi. Mai hana ƙarya da ɗan arewa ɗan kuɗi. Har na kai suka shauku.
Wai wanda kuma yake nufi haka?
Sammani kenan. Dan gidan tsohon shugaban gunduman nan ne. Jiya ya dawo daga ƙasar waje. Dama yana zuwa gidan nan kafin ya tai da baban shi tura shi karatu. Amma kin ga daga zuwan shoɗin tsinan yarinyar ta ƙwace shi.
Ya ka taho mai jan ali kanai ina ali shakka raba gardaman matasa. Da ta da sarkin fada ɗan gidan fadawa.
Wato hakikanin gaskiya ban taɓa haɗuwa da wata mace da ta kwanta min a rai face ke ba. Tabbas kin cika sunan naki DJ Gwal.
Haka ni ma ban taɓa ganin namijin da ya kwanta min a rai kamar ka ba. Baka ga yadda ka watsa taron nan ba?
To amma fa akwai wata matsala guda ɗaya. Ni fa idan zan ɗauki karuwa bana zuwa in je in kama mata gurin nan da ake biyan kuɗi. Ina da gida mai kyau da za mu je mu abubuwa.
Ayya, ba damuwa ai.
To mu je mana.
Ka buɗe! Kai talle! Kai talle! Ka buɗe ƙofar nan mana! Ka buɗe mana! So kake kai mana kisan kai cikin daren nan? To wallahi idan baka buɗe ƙofar nan ba zan je yanzu cikin daren nan taso maka Alhaji. Wannan ai wulakanci ne, dan menene zaka zo kana duka mana mace?
To kin gani yar hauce ki ma ta kin gani yayi.
Wallahi ke ko kin yi asara. Ya namijin bariki zaki ce ke kadai zai dinga kula ki, ba zai kula kowa ba. Har ke ki je kina faɗa akan shi. Baccin Allah ya kiyaye Dije bata nan, so kike kin je gurinta ne ki same ta ki je ku yi faɗa da ita? Ai ko wallahi kin lalace. Me haka?
Ai munafukai ne suka hada. Asabar Lakwaja ita ce ta hada saboda an gabana nan.
Ke Adama kaya kifi? Na ce Adama kaya kifi? Wahaini yake ta kiyaye ramana, kina ji ban shiga shirgin ki fa kai ki shiga shirgina. Yo in ban da lalacewa ma irin taki, yo namijin bariki wani abun tinkaho ne, ke ba kya fita sabgar taki?
Ke ki tsaya iya huruminki domin ni ba na tsoron haɗa ƙirji da kowace karuwa.
Hey! Ayyararare! Sa'uwa?
Kunga kinga Adama, ki yi haƙuri. Duk wannan abubuwan da aka yi kawai ya riga ya wuce kawai, ki bari sai mu je kemis in kai ki gudan tudde mai kemis ya dan dudduba min jikinki tunda duka ne kawai da babu rauni. To alhamdulillah.
An koyi asara. A gama cirbanki kamar sakwara, sannan a ɗauke ki a kai ki kemis wai ki an je a dudduba jikinki.
Daga baya kenan ki kalle ni tsaf. Wallahi na fi ƙarfin namijin bariki ya taɓa lafiyata. Ke barin faɗa miki, ƙaramin kuturu yake allazi wahidin, babban kuturu kuwa sai dai ya Wahabu.
Munafukai, ai sai ku kama hanya ku wuce ku ba mu guri.
Da Allah ku ji, da Allah, da Allah ku ji, da Allah ku ji, da Allah haka.
Ya shaka Dala mu tafi.
Cal katim katimandu milenge ba ha cambo.
Daga baya kenan.
Mu je kemis.
Bacin an gama cirɓa.
Mu je kemis Adama, mu je.
Wai yanzu kukan nan kake yi har yanzu baka daina ba? Ka bi ka sa damuwa a ranka, ka damu da yarinyar banza da bata damu da kai ba? Dan da ta damu da kai ai da bata tafi ta barka ba. Bayan tilin abin kunya da ta dibga a gari ta barka da shi.
Ke ta ba abin ya ishe ki haka kin ji? Ya ishe ki. Duk halin da ta tsinci kanta a ciki ba ke kika jawo ba? Duk ba ke kika jefa ta wannan cin halin ba?
Malami kake yi wa tsawa?
Ga, ina so in tabbatar miki da cewa Allah ba zai taɓa yafi miki ba. Wallahi hakkinmu ba zai baki ba. An miki tsawar. Tsawon shekaru nawa kin hana ni sukuni, kin takura wa rayuwata. Abin naki bai tsaya iya ni ba, har kan wannan mare ne sai dai koma. Za ki ga sakamako. Wallahi sai Allah ya saka mana. Allah ya isa tsakanin mu da ki.
Na shiga uku. Na shiga uku ni Allah, na shiga uku, asirin da ɗai wa malam ya kare. Yau malam yana sa in sa da ni, na shiga uku, ya zan yi? Ya zan yi?
Malam. Malam. Ko za ka sake ni yau sai na gaya maka ka cutar da mu. Ka lalata gidanka. Kwaɗayinka ya sa. Kwaɗayinka ya kai mu ya baro mu. A halin da ake ciki yanzu ban san inda ‘yata take ba. Malam, ba ka san me matsalar ‘yarka ba. Ka taɓa janta a jiki ba. Anya malam, ka kuwa san haƙƙin uba akan ‘ya'yansa kuwa. Allah ya sani ba zan taɓa yafe maka ba.
Wato ba dan mahaifina ya aike ni birnin Zazzau shi da barorinsa ba, da babu abin da zai hana ba mu tafi tafiyan nan tare da ke ba.
Amma an taɓa gaya min cewa a bariki ba a soyayya tsakani da Allah. Amma kai na ga kaman har cikin ranka da gaske kake.
Haka ne Hafsa, amma ni kaina ban sanya aka hakan ta faru ba. Wato lokaci guda soyayyar ki ta shiga cikin raina. Amma kar ki damu, Ni dai yanzu fata na idan na dawo za mu haɗu. To, bari in baki wannan.
Na gode.
Yawwa, ki tabbatar dai in na dawo za mu haɗu. Kenan a huta gajiya.
Haya, mun yadda amana mun kada muke wa juna. Ba zan gudu ba ko dare ko da rana. Ko da a ce an yi duka jikina. Komai daɗewa wasan tuna a baccina.
Aka ce in zaɓa wa za ya bani bai kona, kai za na ce kai ne jinin jikina. Aha, ayya, ayya, zan maka komai dan kai ne gwanin tafiyata. Ashe ta kamata kai ne za na karanta. Idan aka ce mini in ɗauko gwanin jarumta, kai ne za na ɗauko dan kai ne gona ka zama ɗan gata. Yalle, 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 yalle.
Yalle, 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 yalle. Da a ce akwai mata da yawa ke zan yi zaɓa. Da ma ku daina batun mu rabe ni ba zan iya ba. Da za a ce ga soyayya in zan yi karɓa. Ina za ta karɓi ina zan kai ta in ba da ke ba 'yar gata. Yalle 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 yalle.
Ariyalle, ariyalle, farin ciki ka sani tamkar in yi ma kuka, kamar in yi kuka, kamar kuma in yi san barka. Ni ta kace, bar ma in kama hannunka, dina dina yau gata ka yarda gata.
Iye zana yi miki labari amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira ina sauraro.
Amma ladan nan nake so in na gama sai kin yi roro.
Ni in ta kace in ka tuna kai ne gwani tauraro.
Hayya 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 hayya.
Hayya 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 hayya.
Mun yarda mun aminta soyayya ce, ba mu rabewa sai dai in mutuwa ce. So da amana mu dai mun yi dace, ni da ke mun haɗa kan mun zama 'yan gata.
A'a, baiwa Allah, lafiya kike kallo na?
Sannu.
Na ga kamar kina cikin damuwa ko?
Tun jiya na zo garin nan, ban san kowa a garin nan ba. Jiya ma a wani rumfa na kwana.
A rumfa? To, tunda damuwa ta kai haka, za ki iya bi na mu je gidan mu sai ki sauka a can?
Eh, zan bi ki.
Mu je.
Amma kamar baki daɗe da barin gidanku ba ko?
Na ɗan jima da barin gida. Bayan na baro gida shine na haɗu da wani ana ce mai Bala Harka. Shi ne ya kai ni gidansa ya ajiye ni.
Wannan mutumin ba zai taɓa canja halinsa ba. Eh, Allah kaɗai ya san iya 'yan matan da ya sa suka baro gaban iyayensu. Ai kina nan gidan za ki gan shi. In dai wannan matsiyacin ne.
Abin da nake son ki da shi Indo, ki kwantar da hankalinki. Ki mai da kowa kowa. Kin ga gidan nan? Ɗauke shi tankar kaman gidanku. Kaman gidanku ne nan. Duk abin da kike so ki kayanki. Ba wani fargaba. Saboda haka DJ Egwal.
Ga fa ya gwal.
Za ta ɗauke ki, za ta kai ki, ta nuna miki duk wani shige da fice na gidan nan, za ta nuna miki. Yanzu aikin nan naki ne. Duk wani shige da fice na gidan nan ina son a nuna ma Indo saboda ita ma ta ɗau hannu.
Hajiya, gida sai karuwa yake da yan cafai.
Ai haka muke so gidan nan ya ci gaba, saboda idan gidan ya ci gaba ai likafa ta yi gaba.
Ya Abubakar, ka yi haƙuri, na tafka kuskure. Gashi na yi sanadiyar yarinyar nan shiga duniya. Yau tsawon shekara 2 da 'yan watanni har yanzu ban sa ido a idona ba. Dan Allah ka taimake ni. Ya haƙuri.
Bello, wani taimako zan ma? Ai tun lokacin da na niyyar taimaka maka nake gaya maka cewa ga yadda za ka yi, ka dage ka nace cewa sai ka aurawa mati yarka. Yanzu tun da ta bar garin nan yara nawa ya aura, sannan kuma so nawa ya zo ƙofar gidanka?
Yanda dai na ji ana faɗa, ya auri 'yan mata sama da 5, kuma tun lokacin da na je na ce da shi yarinyar nan ta ɓata, ya yi sallar lami, to tun daga wannan lokacin ban ƙara sa shi a idanuna ba.
Tun zuwa gare waya. Lokacin da nake baka shawara ka dage ka nace, san abun duniya ya rufe ma idonka. Haka ce ta sa ka salwantar da rayuwar yarka. Yanzu ga irin ta nan, sai dai mu je neman ta cigiya da sanarwa, su bayan haka mu bi gidajen karuwan da suke ƙasar nan gabaki ɗaya neman ta.
Karuwa kuma ya?
Ƙwarai kuwa.
Karuwa kuka ce? Yarinyar ta ce karuwa?
Ka taɓa jin cewa yarinyar da ta gudu daga gidansu ta faɗa hannun waliyi ne? Ai da hannun waliyi ne da yanzu ta bayyana. Da yanzu ya kawo ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, Allah ya sa tana hannu na gari. Allah ya sa ta faɗa hannu na gari. Kai, gaskiya na yi kuskure, na tafka kuskure.
Alaikum salam. Lafiya lau, sanda zuwa.
Lafiya kalau. Da wasan. Kai, kai.
Kalli Safiya. Bata baka sha'awa ba? Yanzu abin da nake so in gaya ma, kwanan nan za ta gama karatunta na malaman jinya. Kuma tana gamawa, kafin ta gama nan da sati 2 za a yi mata aure. Likita ne mijinta, kuma ya yarda zai bata ta yi aiki. Irin haka na so ya kasance a gidanka, amma da ka tashi sai ka watsa min ƙasa ido. Ga irin ta nan.
Dan Allah ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Na yi kuskure wallahi.
Ai ba zan ki taimaka maka ba. Kuma daman ai ina cikin taimakonka domin in nema addu'a. Hannunka abin da Bahaushe ya faɗa ba zai riɓe ka yanke shi da kanka ka jefar ba. Ba yanda zan yi da kai. Don haka yanzu mu sa a yi addu'a, sannan mu ni da kai yanzu mu tashi mu shiga neman ta gidajen rediyo da talabijin domin a bayyana abin, sannan kuma mu zazzaga inda iyaka ƙarfinmu har Allah ya ce da mu.
Allah ya sa.
Sannan kuma babban abu, addu'a.
Haka ne. Ana ta yi wallahi.
Addu'a.
Na ta yi wallahi.
DJ, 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 taso mu je. Taso mu je ki ga abin da nake faɗa miki, ki gane ma idonki ke da kika ɗau namijin bariki masoyi.
Wai me yake faruwa ne?
Gidan gurgu za mu je.
Gidan gurgu?
Eh.
Ni fa kin san bana zuwa gidan gurgu dan ba shiri nake da karuwan gidan gurgu ba. Na shiga gidan ni ko kawa bani da ita, don haka ni ba za ni ba.
So nake mu je ki gane ma idonki. Ɗazu da na je gidan baito ƙawata, na je na gane ma idona. Don haka sai kin je kin gani. Ki ga abin da nake faɗa miki, taso, taso sai kin je kin gane ma idonki.
Ina matan suke? Mata sun kwanta dama.
Allahu akbar.
Ikon Allah. Ai ke ba abin salati ba ne a nan.
Me yake faruwa ne haka? A me ya faru? Gaba ɗaya na ga an yi curko curko, an tsaya kowa babu wacce gale walle. Ba a kaiwa da kawa ko babu baƙi ne a gidan nan ne yau. Me yake faruwa ne?
Sai ka ce an yi mutuwa.
Shi ne.
Sai Samira bishasha ce.
Tai me?
Ta mutu.
No.
Ce ciwo ba mai barin rai ba ne. Tare ga mu gidan gaskiya an tafi.
Wai da gaske ta mutu? Ai ke gidauniya mutuwa ba a yi mata haka. Wannan ta riga ta mutu, yanzu abin da ya kamata kawai in fita in je in nemo kattun maza su samu su mata zana'ida su kai ta. Zan shiga ne in duba ɗakin ta in ga me ta ajiye a ciki in har haɗa, a je a siyo mata likafani a haɗa ta a kai ta kushewa, kawai abin da ya dace.
A'a sha kuruminki. Bari in fita wajen hirɗa hirɗan ƙattan nan masu yi mana karta ƙofar gidan nan waɗanda ke shigowa cikin gidan nan suna didima. In je in kirawo su su zo su tattara ta su naɗe ta su je su kai ta kushewa. Ku kuma ƙawayenta sai ku yi azama ku shiga cikin ɗaki ku je ku wanke ta sulub. Don wannan haƙƙin naku ne. Kun ga idan aka kai ta in aka dawo sai a dasa daga inda aka tsaya.
Wannan gaskiya ne.
Kar ki damu yar tsohuwa. Ai dole a kai ta ha. Dole a yi mata wanka. Ai ni dama kafin ta mutu ta min alƙawarin katifanta. Don haka yanzu za a je a yi mata wanka in ɗauke katifar in naɗe.
Ni kuma dama ce min alƙawalin sabuwar atamfa tun tana da rai.
Haba da Allah, daga mutuwanta har kun fara rabon gado da kayanta, me yasa ba za ku bari a yi mata sutura ba? Me yasa ba ku da imani ne?
Ki da Allah, ki ba ma son wani shiga hanci da gudunduni. Kika san lokacin da za a zo a yi mata wanka barantana har a kai ta?
A to.
Yanzu Asabe duk cikin nan gurin babu wanda za a iya wa magana?
Ke wa zai masu magana? Wa kike gani a nan zai masu magana? Ai gaskiya suka faɗa, su fa za su yi mata wanka, kikkin tsata, a samu wanda za su kai ta. To kin ga ko dole su ɗau ladan su. A magana ta gaskiya, ni ba ban ga laifin su ba fa.
Lada.
Dan girman Allah mutanen nan ku zo ku taimaka a yi ma matan nan sallah a lallaba a je a kai ta makwancinta in samu huta saboda kace mana wari a nan gidan.
Washe galallu? A haka? Washe galallu dan jahili ma baya bariki kar ga mu yan iska mun san mun yi karatu. Ya za a yi gawar malik kafanin ko kafa ta bai rufe ba a ce a sallace ta yaya?
A'a to me kake nufi, nawa ta bari? Duk kuɗin nata da ta tara ta gama shanye magani da su. ₦10 kacal na samu shine na siya mata likafani yadi biyu nace a lallaba a kai ta haka nan. A
to yayi. To ko za a kai ta sai an ji na uban kowa ya shigo saboda duk yadda ya ce ai haka dan gidan shi ne. Ko ba gaskiya ba?
Kai!
Allah ƙara lafiya baba. Baba uban kowa.
Ki ba za
Haka uban shegu. Yayi.
Zulai. Yanzu abin da zaki min kenan? In ban maki amana a gida amma kina lalata mini gida. Eh? Na samu labari kun kama hanya kun je kun aika wai malamai su shigo gidan nan wai za a yi sallan gawa. A to dan asiri. Har ku yi hanyar da za ku yi wai malaman su shigo gidan nan su ya sun samu yadda za su hau turmi kenan su yi mana kaca kaca. Ba su gani ba aka kare ba sun shigo gidan nan sun ga wani abu. Daga yau wanda duk aka rasa a gidan nan ni ne zan yi mata sallan gawa. Ai mun sani, ai muna da ilimin mun sani, wannan babu mu sani ba, ai mun ji ana faɗa duk abubuwan da ke mun sani.
Haka yake.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To wannan gawa mai mata adalci ta samu ladan kowa, kowa ya samu ladanta da mace da namiji duk kusa sahu mu zo ni zan bi da sallah. Abin da nake so kenan. Ke ce wannan.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kamar ni mana.
Da baba. Na.
Wace ba?
Ai. To baya za mu.
Eh.
Mata baya.
Salamu alaikum.
Sannu Ladidi.
Ki daina kirana da suna Ladidi. Gwara ki dinga kirana da suna na Indo. Kin ga tunda na fara wannan cutar a gidan nan kowa ya juya mun baya. Babu wanda yake kusanta ta. Babu wanda yake zuwa inda nake. Ke ke kaɗai ce kike zuwa gurina. Wallahi na yi nadamar shigowa bariki. Da na sani na amince da abin da iyayena suke so su mun. Da na amince sun aurar da ni ga wanda suke so.
Haka Allah ya riga da ya tsara mana a rayuwarmu. Abin da yasa kika ga ake gudun ki a gidan nan an gano kina da ɗauke da cutar kanjamau ne. Ɗazu muka gama magana da uwar kowa akan cewa za a maida ki gida. Kuɗin ɗakin nan naki ma fa ni nake biyan shi Indo. Na gaji da wannan rayuwar. Zan haƙura in koma gida in nemi yafiya a gurin iyayena.
Ni ma babu amfanin wannan rayuwar.
Gwara a maida ni na je na nemi yafiyarsu. Kan na mutu ba su yafe min ba. Ina zuwa.
Tashi ki gaya min menene ya same ki? Me ya faru?
Wayo Allah, na shiga uku na.
Gaya min mana menene?
Talla ya cuce ni, ya cuci rayuwata, talla ya cuce ni, wayo Allah na shiga uku na lalace. A ce dama talla cin amana ta yake yi shi da Ladidi. Yanzu gashi ta samu wannan cutar, wayo Allah na shiga uku, talla ka cuce ni, talla ka cuci rayuwata, Allah ya isa tsakani na da talla ba zan taɓa yafe maka.
Riya mutane baki. Ke, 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 ke. Cin mutunci ya isa haka. Cin mutunci na ga miki ya isa haka. A kina karuwa har za ki tsoron shiga wani cuta jikin ki? Eh? Ke da ba ki ba?
A to kowa.
Ha?
To Allah.
To, karuwa ma mun tsoron da kika muku ciwo.
Kowa tashi ta fice shi.
Na ɗauka kin ɗauka mu ci gaba da harka. Me ya ciki? Kin dole ki shirya ɗaukar jaraba. Ah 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 da Allah.
Dama kun saba, dama kun saba. Faɗan ku kullum kuke na ku dinga abin nan. To ni magana ku ta ishe ni, ba ruwana da harkar ku, kashe kanku ma.
Ba komai, ba komai. Allah ya tafi ki. Mu ma ina da shi. Mu tsora ga nawa ka tsaya. Sai ga Allah ki bari. Ya haƙuri, ya haƙuri. Kina da shi, ina da shi, sai ku ci gaba da harka. Tashi, tashi. Tashi mu tafi. Tashi.
Ki daina kuka don Allah. Ki daina.
Menene amfanin wannan rayuwar? Menene ribar wannan rayuwar da na sanya kaina? Babu wani riba a ciki. Na tabbata wannan cutar Bala Harka ne ya samu ita. Domin na lura duk a wancan lokacin, duk lokacin da ya zo gurina akwai wani magani da yake sha. Wallahi ya cuce ni. Allah ya isa. Allah ya isa, ba zan taɓa yafe mishi.
Wace ce nake gani haka kaman Indo? Daman da rabon ƙara ganin ki a duniya. Indo, me ya same ki? Zauna, zauna. Sannu Indo. Ba lafiya. Indo na yafe miki duniya da lahira. Ya zuwa. Malam! Ina kake ne ko kana nan kana baccin nan da ka saba?
Ya aka yi?
Malam ga Indo. Malam Indo ba lafiya. Katan. Damun da Indo ba lafiya malam. Indo.
Indo? Dama ba ta da lafiya ne?
Yau wurin watan ta 6 ba ta da lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Indo kar ki mutu domin in kika mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba komai Indo. Allah ba ki lafiya.
Indo kar ki mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam. Indo. Indo ta mutu ne? Indo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Indo. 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 Indo.
Hafsatu.
Za ki sake zuwa inda nake ashe?
Baba, dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min.
Na yafe miki, Hafsatu. Kin ji ko?
Amma ya naga gidan kamar ba kowa.
Ai dole ki ga gida ba kowa. Da kika taho biki ga yayanki Shafi'u a haukace ba?
Na gan shi.
Sakamakon shaye-shayen da yake yi haukaci. Kuma bayan ya haukaci sai kasance ba shi da abin yi illa rufe mutane da duka. Hakan yasa in dai ya shigo cikin gidan nan gaba ɗaya mutanen da ke cikin gidan yake rufewa da duka. Wannan dalilin yasa ɗaya bayan ɗaya suka riƙa tashi. To daga baya ma dai duk wanda aka bawa haya a gidan haka da yake ne. Sai aka tashi duk gaba ɗaya aka bani, kowa ya daina karɓar haya a gidan. Yanzu haka ma masu gidan cewa suka yi tattara inawa inawa in ba gidan sun tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina gogo take?
Gwaggo hakinki ne ya riske ta. Tana kwanci ba ta da lafiya a cikin ɗaki. Cikin irin wannan hali da kuma yanayi da Shafi'u yake shigowa cikin gidan nan. Da ya shigo nan sai ya rufe ta da duka. Ya riƙe mata azababban duka da ƙyar aka ƙwace ta a hannunsa. Sannan kuma Balaraba ita kanta tana gidan miji, abin da ya ba daɗi. Duk wannan ba komai ba ne, hakkin ki ya jawo haka. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Hafsatu.
San da zuwa, baba.
Yawa sannin ki dai. Kina da bako a waje.
Bako kuma ni?
Kin ci gidanku. Zan miki wasa ne? Ki je ki same shi. Amma ba na son wasa. Idan ba da gaske yake ba, kar ya bata miki lokaci. In kuma da gaske yake fito kawai in aure da ke in huta.
Wato Hafsa, kin yi mamakin gani na ko?
Ya aka kasan suna kuma ka san inda nake?
A shi ma ba da gaske son ki nake yi ba. Ai saboda son da nake miki ya kamata in san sunan ki na gaskiya. Bacin tsawon tafiyar da ne na shekara guda, ina komawa gidan Audu ba sani ba sabo, sai ake ce min Allah ya shirye ki, kin bar yawon karuwanci. Sai na je na samu Asabar Lakwaja, kin san ita uwar kowa Allah ya mata rasuwa.
Ta rasu?
Ta mutu. Don yanzu abin da nake gaya miki, ita kanta Asabar Lakwaja tana cikin halin jinya don da kyar ta iya gane gidanku da kuma sunanki na gaskiya. Amma kin san wani abu? Ni fa gaskiya wannan karan na zo miki da magana aure ne, ba da maganar wasa ba, idan babu damuwa.
Ke ce wacce ni na gani na gani. Duniya gidan kashe ahu ciki muka yi soyayya. Ke ce wacce ni na gani na gani. Kika zan zabi.
Ki nema domin kin saka ni hannun dama, hannun dama, kin sanya.